Salamu alaikum. A saƙo na gaggawa zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi. Muna ƙara tuna mata, lallai ta tabbata ta sa an kama Dr. Jaki saboda rashin kunya da yawa manzon Allah. Ba so muke a kama shi wai dan shi ɗan Izala ne ko dan shi Wahabiye ne ko Khawarij masu kafurta dukkan musulmi, suna ganin kowa wanda baya kan fahimtansu ya ɓata, kamar yadda aka san shi, wanda shi kowa a wajen shi ɓacecce ne, shi kaɗai ne akan daidai. Yan Izalan ma yan uwan shi ba su tsira ba da sharrinsa, ko na Jos ko na Kaduna, ballantana sauran musulmi, ballantana yan ɗariƙan Tijjaniya wanda yake sukansu da zaginsu da sukan shehunansu kullum, wanda har yake jawo waɗansu suke mayar masa da martani a cikin mutanen ɗariƙa. To ba maganan tauhidi ba ne, ba maganan tawassuli ko maganan aƙidan da yake kai na izalanci, na bid'anci da shirkanci ba. Shine asalin mushriki ɗan bid'a. A'a, mu abin da muke magana shine rashin kunya da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ba hukunta shi ba, to ban ga amfanin kama Jafar da gwamnatin Kano ta yi, ta gurfanar da shi a kotu, ta ce ya zagi manzon Allah, aka yanke masa hukuncin kisa ba. Domin shi ma cewa yayi kare addini yake, ta ce hadisai yake, an yi tushe. Wannan abin da ake cewa ya faɗi na sukan ma'aiki, ba sukan shi ba, kawai wasu ne suka shigar cikin hadisai yake so ya fitar. To don haka muna jan hankalin gwamnati a je a kama Dr. Jaki, a gurfanar da shi a gaban kotu, a yanke masa hukuncin wanda ya raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana jawo ayoyi, yana jawo hadisai, sai ya karkatar da su, ya gwada kamar yana so ne ya girmama Allah akan annabi, don ya fake da wannan ya yi suka, ya yi zagi. So in ba haka ba, in gwamnati ta yi banza da abin ya zama shirme, to wallahi duk wanda ya je ɗauki mataki a cikinmu, to wallahi kar a ga laifinmu. Kuma mun sa lokaci daga nan zuwa bayan hajji, in an dawo bayan hajji, bayan sallah da kwana 20 daidai, idan gwamnati bata hukunta shi ba, to wallahi azimi za mu ɗauki doka a hannunmu, sai dai a kashe mu dukkanmu, a ƙarar da mu. Ba za mu sake bari wani ya rinƙa wa manzon Allah rashin kunya, yana fakewa da maganan tawassuli, wai shi yana ka zagi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, ka zagi Shehu Dan Fodiyo, ka zagi Sidi Abdulkadir, kana zagin su shekara da shekaru. Yau ka saka annabi a cikin layin su, ka ce ba zagin shi kai ba, dan kai dan iska ne. Zagin manzon Allah yi ba aƙida yake karewa ba, ya fake da wannan ne. Inda ba zagin shi zai yi ba, da ba zai kawo shi a layin waɗanda yake zagin su ba, yana ce musu mushrikai, yan bid'a, kafirai. Sau nawa yana zagin su, kuma ka kawo annabi a ciki ka ce wannan ba rashin usulubi ba ne, rashin kunya ne. Kuma wallahi azimi, wallahi azimi, ba ma so mu ɗauki doka a hannu. Ko mu tun shekara da shekaru, fiye da shekara 20 da kake zagin shehunnai, ba ma jin daɗi, amma muna bari, ba ma yin komi, saboda mun san kai ɗan shege ne. Ba za mu baka wani amsa ba, kai ba ɗan halal ba ne, ba a san asalinka ba, kamar yadda ake zargi. Amma taɓa manzon Allah, wannan ka taɓa dukkan musulmi ne. Mu shehunan mu ka taɓa, mu ka taɓa, saboda mu shehunan mu ne, ba mu ce shehunan kowa ba ne. Amma manzon Allah na dukkan musulmi ne na gari, banda kai maƙiyin manzon Allah da ire-irenka masu irin ra'ayinka. Don haka wallahi azimi, idan gwamnati bata gurfanar da shi a kotu ba, ba muƙabala za a yi ba. Ba so muke wai mu yi muƙabala da shi, wai a gamsar da shi cewa tawassuli na da kyau ba. Ba ma so, ba janka muke so mu yi cikin ɗariƙa ba, ba janka muke so mu yi akan ka yadda da tawassuli ba. Ba magana aƙida ba ne. Ka riƙe aƙidan ka, mu riƙe aƙidan mu, ka riƙe addinin ka, mu riƙe addinin mu. Amma taɓa manzon Allah, wallahi kowaye ya taɓa manzon Allah, ba ɗan Izala ba, kowane addini mutum yake, kowaye shi, ko ɗan Tijjaniya ne ya zagi manzon Allah, sai mun kashe shi, in dai gwamnati ta bar shi. Ba nan muke faɗa da su Abdul Inyas ba, da su duk wa'annan wanda suke magana haƙiƙan nan. Mu 'yan Tijjaniya mu ne muke ba da fatawa a kashe su. Ballantana kai zindiki maƙiyin manzon Allah. Dama izalanci mai yin bakin manzon Allah ba, kana kamba ba, wai da sunan kana kamba ba Allah, kai ta sukan manzon Allah. Bayan duk Qur'ani zaka ji Allah ya ce Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu.
Annallaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu, ko ina Allahu wa rasuluhu, haka Allah yake kawowa a Alƙur'ani. Allantaka ne kawai Allah bai ba manzon Allah ba, amma dukkan tasarrufi da halitta Allah ya wakilta shi yana yi. Ba shi kaɗai ba, har sauran 'yan uwansa annabawa suna iya tada macece, suna iya warkar da makanta, su buɗe wa mutum yatsu in ma ba su tsiro ba. Annabi Isa ma nan yana yi, bari Annabi Muhammadu. Ba abun da annabawa ba sa yi, amma da izinin Allah, ba a matsayin su Allah ba ne. Uluhiyya kan na Allah ne shi kaɗai, shine Allahu shi kaɗai. Amma in dai tasarrufi ne da halitta, Allah ya wakilta bayi suna yi, mala'iku suna yi, annabawa suna yi, waliyai suna yi, wasu bayin Allah zaɓaɓɓu suna yi. Ko wannan duniyar da kaga technology yayi yawa, kowa da waya, ga jirage, ga mota, waye suka yi? Ba mutane yan adam ne Allah ya hore musu suke ba? Allah ne ya hore musu suna yi da ikon shi, ya ba su ilimi. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insana, allamahu al-bayan. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Dan haka tasarrufi da halitta Allah yana ba wa bayinsa su yi, amma a asali shine yake komi, amma da izininsa ake yi. Don haka allantaka ne kawai ba ba Annabi Muhammadu ba, shi ba Allah ba ne, ba zai taɓa zama wa Allah ba. Don haka sauran sifofin Allah na rayawa ko macewa, Allah yana ba da aro. Maliku sunan Allah ne, yana ba da aro. Arrazzaqu sunan Allah ne, yana ba da aro. Ta hannun bayansa yake azurtawa, ta hannun bayansa yake dukkan wannan tasarrufin. Don haka mun ba da daga nan zuwa bayan an dawo hajji da kwana 20 cif cif, idan ba kama Dr. Jaki an hukunta shi ba. In nace Dr. Jaki, na nufin Idris Dutsen Tanshi, wanda ya shekaru yana zagin bayan Allah, yana faɗa da kowa, bayi da gwani sai kanshi, ba wanda ya iya sai shi, kowa zagin shi yake. In dai fahimtar ku ba ɗaya ba ne, to kai ka ɓata, shine akan daidai. Bai yarda da cewa ta yiwu shi ya kuskure ba wata rana, wai wasu kuma su yi daidai. So mun bayar, mun ɗauki dukkan matakai, kuma mun bi yadda doka ta ce, mun rubuta, an kai wa CID, an kai wa police, an kai duk abin da ya kamata a bi na doka an bi. In gwamnati ta gwada bata nan, ta gwada cewa ita ba za ta ɗauki doka a hannu ta hukunta ba, wato ba za ta yi hukunci ba, to kar ta ga laifinmu in muka ɗauki hukunci, kuma ba ma fatan a yi haka. Salamu alaikum.